Wannan sana'a da nake yi ita ce ta tallata kanta da kanta. Domin kuwa tun da na fara yin ta ina yi, ban yi talla ba, ban je in ce wani ina yi ba. In ka gani ka yaba za ka kawo. Haka da haka. Salamu alaikum. A taƙaice dai tarihi na, kamar yadda kika faɗa, sunana Sa'adatu Adawu Isa. Ni 'yar Kano ce, haifaffiyar Kano. Ina da aure, ina da 'ya'ya. 'Ya'yana guda uku, amma ina da 'ya'ya da yawa. Na yi karatu a Kano, kuma alhamdulillah ina aiki a Federal College of Education Kano, kuma gashi ina harkar abinci, alhamdulillah. To, wannan wani abu ne mai ɗan dogon tarihi, domin kuwa wannan harka ta abinci aƙalla a yanzu zan iya cewa na kai shekara 21 ko zuwa da biyu da fara yinta. Kusan zan iya cewa na taso da abin ne, kuma duka kusan 'yan uwan karatuna waɗanda muka yi BUK da su, kusan zan iya cewa su ne customers ɗina, wato abokan cinikayya na na farko, domin tun a wannan lokaci nake da wajen sai da abinci a cikin BUK New Site. To alhamdulillah, kamar yadda na ce, tun a lokacin na fara yin wannan sana'a ta abinci tun ina ɗaliba a BUK. Bayan na gama sai na yi tunanin, to yanzu da bana cikin makaranta ya kamata na fito waje. To daga nan ne na yi tunani na ƙara buɗe wani restaurant ɗin a waje, wanda daga nan kuma a hankali a hankali tafiya har tai tafiya har ga yadda Allah ya kawo mu, alhamdulillah. To, in aka ce tallata sana'a, ni dai gaskiya zan iya cewa wannan sana'a da nake yi ita ce ta tallata kanta da kanta. Domin kuwa tun da na fara yin ta ina yi, ban yi talla ba, ban je in ce wani ina yi ba. In ka gani ka yaba za ka kawo. Haka da haka ake ta yi, gashi har yanzu muka kawo ga wannan gaci. Kuma duk abin da ka gani ka samu nasara a cikinsa, to wataƙil za ka iya danganta shi da abubuwa kamar guda uku. Na farko shine duk abin da ka ɗauka za ka yi, to ka yi shi da gaske. Na biyu kuma ka zage dantse a ciki. Na uku kuma ka kyautata shi. To insha Allah za ka samu nasara. Zan iya cewa abin da ke ƙara min gwiwa shine duk abin da kake yi idan ya zamanto mutane sun karɓi abin suna yabawa, to wannan yana ƙara sa ka ka ƙara zage dantse. Sannan kuma abin da yake ƙara samun karsashi a duk lokacin da na tuno ɗimbin jama'ar da muke tafe tare da su wanda suke cin abinci ta ƙarƙashin wannan sana'a, to wannan ma yana ƙara ƙarfafa min gwiwa, domin zan ga cewa idan na zauna na yi sanya ko abin nan ya yi ƙasa, to su ma fa zai taɓe su. Saboda haka wannan yana ƙara min azama na cewa a'a, ai wannan abu kamata yayi na ƙara dagewa, domin kuwa ba cin moriyata ce ni kaɗai ba, ta al'umma ce gabaki ɗaya. To, duk abin da mutum ya sa a gaba yake yi, dama akwai abin da za ka zauna ka tsara wa kanka lokaci. Idan ya zamanto cewa baka amfani da lokacin da kake da shi, to babu abin da za ka iya yi. Ala misali, ko da mace ce ba ta fita aiki, idan har ba ta amfani da lokacin take da shi, to ba abin da za ta iya aiwatarwa na gidanta. To a gaskiya alhamdulillah, zan iya cewa kowane ɓangare ina ba shi haƙƙinsa gwargwadon iyawa.
Kina rabawa daidai?
Eh, Domin kuwa wasu ma idan na gaya musu wani abin da nake a gida da safe kafin na fito, sai su yi mamaki. To amma gashi duka alhamdulillah, kowane ɓangare ba abin da zaka ce da Allah sai godiya, kana yi komai daidai iya gwargwado insha Allah. A lokacin da na zo farko ba shine sunan da na fara amfani da shi ba. Sanda muna na BUK, sunan wajen sai da abinci na, wato inda nake yi, ana ce masa Alkauthar. Daga baya na koma Alhalal. So sanda kuma na zo zan yi wa kamfani registration, sai aka ce na bada suna. Da na zauna kawai sai wani abu ya faɗo min a rai. Ina iya tunawa a lokacin ban fi shekara 15 ba zuwa 16. A wannan lokaci ina ƙoƙarin na iya wani abu da ya danganci wannan harkar abinci. Tun ƙarfe 10 na safe nake yin abu har zuwa 10n dare na yi, in bai yi ba na gyara, na yi kaza, haka dai. To wannan sai ya faɗo min a rai, sai na ce kai, bari na sa wannan waje 10 to 10. To kuma sai kuma ya tafi ya dace da lokacin da muke buɗe restaurant ɗinmu, shi ma sai mu buɗe ƙarfe 10 mu tashi ƙarfe 10. Tom, a duk lokacin da kake kowace harka kake yi, kullum abin da kake tunani shine ka ƙara bunƙasa ta. Domin idan ka ce yadda kake a haka za ka zauna, to ko za a zo a huce ka. To koyaushe kamar yadda na gaya miki, duk abin da kake idan ka tsaya ka inganta shi, kullum yana ƙara ingantuwa, na gobe yana fin na jiya. To insha Allah za ka samu komai ya ci gaba. Dama ita harka ta rayuwa ai kullum ɗan adam a cikin ƙalubale yake, sai dai kuma ya danganta da yadda kowa yake ɗaukar nasa ƙalubalen. To ni abin da nake ɗauka a rayuwa shine babu abin da yake zuwa da sauƙi. Duk abin da za ka yi dole ne sai ka yi ci karo ko ka samu ƙalubale na wasu abubuwa. To amma a gaskiya alhamdulillah, ba abin da zan ce da Allah sai dai godiya. Tunda na fara wannan sana'a, kullum ba zan ce ga wani abu da yake ya tsaya min a zuciyata wanda yake ya zame min wani ƙalubale ba. To kin ga wannan ba ƙaramin nasara ce ba. Sannan ita dama rayuwa ba dole ne kullum abin da kake so ya dinga zuwa maka daidai ba. To amma ba abin da za mu ce da Ubangiji sai godiya, domin kullum abin da muke yi ya fi jiya. To in har baka koma baya ba, to ai ko bai kamata ka juya ka kalli baya ba, sai dai ka kalli kuma gaba, ka ƙara gode wa Allah bisa nasarorin da ya baka. Tom, babban nasarar da zan ce na samu shine na samar da hanyar cin abinci ga mutane da yawa. Domin alal haƙiƙa waɗanda suke cin abinci a ƙarƙashin wajen nan yanzu suna da yawa. Wasu mata ne, wasu maza ne, wasu suna da aure, wasu suna niyyar yi, wasu ma a nan suka yi auren suka hayayyafa. To saboda haka wannan ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne, abin alfahari kaga cewa yau kana da wata hanya da wani zai iya zuwa a ƙarƙashinka ya samu abin da zai tafiyar da harkarsa ta rayuwa. Wannan shine babban nasarar da zan ce na samu, alhamdulillah. To, customers ɗinmu alhamdulillah, domin suna zuwa su ƙara zuwa. Kuma kamar yadda na gaya miki shine abin da ya sa duk abin da mutum zai baka idan ka mushi ka biya masa buƙata, to ko insha Allah gobe zai ƙara dawowa. To duk abin da na tashi na ɗauke shi, ni ba na ɗauka abu da wasa. Saboda haka wannan abin da muke yi, jama'a ne suke ƙara ƙara mana ƙwarin gwiwa ta hanyar abin da muke yi, suna ganin abin da muka yi musu sun gamsu da shi. To wannan yana ƙara ba mu Damar zage dantse mu ƙara ganin mun ƙara kyautata musu. Kuma kome muna yin sa cikin sauƙi yadda za ki ga kowa yana jin daɗi, alhamdulillah. To, bari na fara da Monday, wacce take ita ce ranar aiki ko? To, ranar Monday tana zo min rana sai na ji ta rana saka yau, kuma ranar ita ce nake amfani da ita nake wasu harkokina, ko na ce hidindimuna waɗanda suka shafi rayuwata personally, idan har wani aikin bai taso ya taɓa ta ba. Sannan rana ce wacce nake tafiya, nake zuwa wajen aiki, nima na je ne aiki na makaranta, domin wannan aiki na makaranta koyaushe yana cikin raina, shi ma ina son sa, shi yasa har yanzu ma nake yin sa, ban ajiye shi ba. Ranar Tuesday, wato Talata, ita ma rana ce wacce nake tafiya shi ma ne harkokina na makaranta, ne harkata ta gida. Ita ma ba ta zuwan min, ba ta fiye zuwan min a cikin matsatsen lokaci ba.
Kenan ranar Litinin da Talata.
Ranar Litinin da Talata ni su ne Asabar ɗina da Lahadi. Eh, amma daga ranar Laraba, to ranar sai na ji kamar an min wata allura. Saboda haka zan yi sammako, zan tashi, zan yi hidindimin duka da ya kamata zan yi, zan zo wajen aiki. Dan wani lokacin nakan zo nan wajen aiki 6:30 ma sai na zo.
6:30.
6:30 na safe sai na zo. Za ka zan zo za mu yi aiki. Dan akwai ranar da idan na tashi, in ba mu da aiki mai yawa, sai in dinga tunanin anya kuwa ko dai ba mu dai da aiki dai ga ni a zaune. Alhamis ma tana zo min cikin daɗi, domin rana ita ma ranar hidindimu ne. Za mu tashi, za mu ta ci gaba da harkokin bukukuwa. To, in Juma'a kuma ta zo, sai mu ce salamu alaikum. Wannan ranar kawai mun san rana ce ta aiki, za mu ta aiki har mu ƙare abin da za mu. Asabar ma haka take zuwa. Lahadi idan har da sauran bukukuwan da ba a yi ba, to su ma ranar tana zuwa mana rana ce ta aiki. Daga baya kuma ta zai mana ranar da za mu mai da komai inda yake, a zauna kuma a duba me aka yi, me kuma za a shiga wani satin. Alhamdulillah. Dan kan kusan akwai wani lokacin da za ki ga mukan yi biki a rana. Aƙalla wata rana ma yana kaiwa 15, 14. To, ma'aikata, muna da ma'aikata alhamdulillah. Don aƙalla muna da ma'aikata fiye da mutum 200 da suke aiki. Kuma kowa akwai ɓangaren da yake aiki. To shi yasa idan muka tashi za mu yi aiki, kowa akwai abin da yake yi. Masu ɓangaren da za su ba da kwanuka na cin abinci daban, masu ɓangaren bakery daban, masu ɓangaren ma harkar snacks shi ma na soye-soye daban, masu ɓangaren abinci daban, masu ɓangaren miya daban, masu ɓangaren, kowa akwai ɓangarensa daban. Saboda haka idan an tashi, kowa za a rarraba a ce masa ga waje kaza, gobe zai ga, zai duba, zai ga abin da muke da shi, zai ba da kaza a gu kaza, zai ba da kaza a gu kaza, zai ba da kaza a gu kaza. To ko ina, yes, eh. To kuma wannan abun yana yiwuwa ne ta hanyar idan in ka zamanto kana da tsari na abubuwanka, to za ki ga komai zai tafi daidai insha Allah. Eh, kusan a da duk abin da ma ake fita da shi, komai ni nake haɗawa. Komai ni ce zan haɗa. Komai ni za a jira in zo gashi in haɗa wannan, in koma in haɗa wannan, in koma in haɗa wannan. To maybe wannan ma ya ƙara zaburar da ma'aikatanmu. Sannan kuma mu a nan yawanci duk wanda ya zo yake son aiki, to za mu iya ɗaukarsa aiki ko da bai iya yin komai ba. Saboda zai koya a nan. Nan makaranta ce ta musamman. To, abu na farko da zan ce da duk wanda yake so ya shigo wannan harka ta abinci, harka ce take da faɗi, harka ce mai yawa.
Don haka har a yanzu ba a yi yawa ba, ƙofa a buɗe take. To amma fa aikin ba na rago ba ne.
Ba na rago ba ne sai.
Ita ce magana ta farko. Magana ta biyu kuma shine duk wanda zai shigo harka, idan ya ce yau zai shigo, yau yake so ya ga ya zama abin da yake so ya zama, to ita ma zai iya faɗuwa. Abu na uku kuma, in ka shigo kana wannan harka, amana ita ce take ƙara riƙe ta. Domin in aka baka aiki, ba wanda zai biyo ka ya ce me kai min, me ka kai mini. To a duk sanda ka riƙe amana, ka riƙe amanar abokan kasuwancinka, to za ka ga abinka zai tafi maka daidai. Don haka kiran da zan yi da 'yan uwana waɗanda suke so za su shigo wannan harka shine, idan za su shigo wannan harka, su shigo ta da zimmar cewa suna santa.
Abu ne da suke
suna sanyi. Kuma ba wai yau suka shigo yau suke so za su samu kuɗi a cikinta ba.
Sai sun yi haƙuri.
Eh, sai an yi haƙuri dole, kamar kowace harka ce ma. Duk abin da za ka yi, ka ce yau za ka fara, kawai kai da ka fara kake so ka ga ka cimma wani gaci ko waye, to ba za ka samu wannan nasara ba.
Harka ta Abuja.